Masu kallon mu, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma yanzu haka ina nan gidan damben Ɓamɓarewa ne a jihar Nasarawa, inda nake tare da, wato zan iya cewa mai gayya mai aiki, shugaban 'yan damben Arewa Jamawa ga baki ɗaya na ƙasa, wanda na san bai da buƙatar a gabatar da shi ko bai buƙatar wato dogon jawabi, amma dai an ce waƙa baki mai ita ta fi daɗi. Ba barka da kasancewa da kai.
Barka da yau, barka da warhaka, da fatan kana lafiya cikin koshin lafiya.
To da kuma soya da musu ma a gaishe su.
Yan uwa masu albarka, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Duk wanda ya ji wannan murya dai ya san ba tare da tantama ba da wani shakka ba. Sunana Alhaji Muhammad Gambo Ɗan Kuzo, ciyaman na Jamawa na ƙasa baki ɗaya. Makashin Gurma da makashin Kudawa.
A'a.
Ko da an iya an yarda. Na daɗe ina faɗa ma Kudawa da Gurma da ce ɗauke ɗawainiya, hayaniya, rikici, kwaramniyar Gurma da wallahi sai dai Jamus.
Alhaji, kafin ka je ai nisa, bari mu taɓa cikin gida. Wacce hanya ka bi wajen daidaita kan Gurmaɗa, a wato kan Jamawa, magoya bayan wato gudunmuwa da ka ba da wajen da akwai rabuwa, za ka ji can wancan ɓangaren daban, wannan ɓangaren daban, ko duka Jamawa ne? Wace hanya ka bi dangane da haɗa kan wannan ɓangare naku gaba ɗaya na Jamawa?
Alhamdulillah, na gode ma Allah da ta yi min wannan tambaya, kuma yau rana ta yi wanda zan faɗa ma duniya, al'umma baki ɗaya, al'ummar gida baki ɗaya, hanyar da na bi na haɗa kan Jamawa har muka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. An sha gwagwarmaya, an yi ƙwaramiya, an yi hayaniya. Amma Allah ya ba mu iko da ni da sauran shugabanni, domin ba ni kaɗai ba ne, ba yi na ba ne ba. Yin Allah ne da goyon baya na sauran 'yan uwa Jamawa shugabanni da na samu, wanda har muka dawo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya yanzu, kuma mun ma Allah godiya da ya nuna mamu wannan lokaci. Na bi hanyoyi da yawa, a koda yaushe ine ma Jamawa huɗu ba. Mun san kira da mu aka ce faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanka, amma in aka zo wajen haɗin kai, wallahi ina alfahari, ina tinƙaho, ina farin ciki da Jamawa sun ba ni goyon baya 100%. Kuma Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kanmu baki ɗaya.
To yanzu akwai batun da ya shafi wato dambe ya kai inda ba a zato, yanzu dambe yana ƙara ɗaukaka. Ya kuke gani, sannan wane ya kuke ji a ranku ganin cewa da dambe ba haka yake ba, wasu kuma suna ganin wai an kawo wani abu da ya shafi wai ana ƙoƙarin a yaƙi al'ada? Ya ka kalli wannan abu a matsayinka na masoyin dambe kuma masanin dambe?
To, alhamdulillah, wannan tambaya tana da zurfi, fashin bakinta yana da zurfi. Duk yaro ɗan shekara 20 da kallon dambe zuwa 15 zuwa yanzu, in dai bai shema ma shekara 30 da kallon dambe ba, in bai haura ba, ba zai fahimci abin da aka nufa ba. Ka gani, na yi dambe. Saboda haka in na ga ɗan dambe yana wani abu sai nake kallon shi. To abin da nake gani wasu ba su sani ba, al'ada al'ada ce. Kuma wallahi abin da ya rage mana kenan a arewa, al'adar wannan ta dambe ita kaɗai ta rage mana. Kuma in muka yi mata riƙon sakai na kashi, saboda son kai, son zuciya, son rai, sai an yi mamu tsakiyar da ba ruwa. To kiran da nake a nan gurin, ina kira ga masu gidajen dambe su riƙa tuntuɓar 'yan dambe. Babu mai gidan dambe, babu ɗan dambe in babu sapota. Su riƙa tuntuɓar sapota, mu haɗa kai da su, mu gudu tare mu tsira tare. Aka ce na zaune bai ga gari ba. Abinda babba ya hango, yaro ko ya hau itace, wallahi ba zai hango shi ba.
Ka yarda cewa wai kuɗaɗe da ake ba 'yan dambe za su lalata su?
Kuɗaɗe ba su lalata mutum, sai dai ɗan dambe ya lalata kanshi. Akwai wata hira da aka yi, Aliyu Muhammad ɗan jarida ya yi da wani bawan Allah mai gidan Jafaru. Ai ya fasa baki kuma ya faɗa ma 'yan dambe cewa idan har 'yan dambe za su koma su nema Supporters nasu ko da yau aka yi su biyayya, su girmama na garin gare su, kuma su rage shan ƙwaya, su tsaya tsakani da Allah, su ci nama, su dambe, wallahi da abin sai dai gaba ba baya ba.
Me ya burge ka a duniyar dambe wanda da babu shi yanzu aka kawo shi a duniyar dambe? Me wannan wanda ke katar da kai, wanda kuma ke nuna cewa yanzu ta hanyar dambe al'adar Hausa da kuma sunan Hausawa ya ƙara ɗaukaka a duniya? Me wannan?
Wallahi tallahi, da farko abin da ya burge ni yadda ku 'yan jarida, ku ne 'yan YouTube, masu rubutu a Facebook da sauransu social media, kun ɗaukaka darajar dambe, al'ada Hausawa. Iyakar abin da za mu ce muku, wallahi ba za mu iya biyan ku ba. Duk abin da aka baku sai dai na ce bane, amma wallahi tallahi ku 'yan media kun gama ma arewa komi, kun gama ma al'ada Hausawa komi, kun tallata da duk duniya. Tun ba a san da mu ba an san da mu. To don Allah don Annabi ku ci gaba, kar ku yarda wani abu ya kasance ya ɓata wannan abin da kuke yi. Ku ci gaba, kuma inda kuka ga abu ya rufe muku, ya ɗaure muku kai, don Allah don Annabi ku kira shugabanni supporters. Akwai na ƙasa baki ɗaya, Grand Patron Alhaji Tanko, daraktan magina, akwai chairman na Gurma da Alhaji Hayya Yusuf Kashankari, sannan gani ga sauran shugabanni, ku kira su kowane jiha inda ake dambe. Akwai chairman na kudu, akwai na Gurma da akwai na Jamus.
Yanzu haka akwai wasa da za a buga final wanda Turawa suka shigo kuma da yan don mu suke bugawa, wanda da ba a yi, ana ba ma san al'adar ba. Kana ganin album alfahari ne da aka fara samun Turawa suna sha'awar da suke ganin cewa su ma su sa zare kamar yadda ake sa zare su buga, wato mun yi ƙarfin da za mu ce ba mai dasu yadda suke so ba, irin namun za a yi, kuma suka yarda da wannan. Me za ka nuna wannan?
To alhamdulillah, ana riga na gama magana. Na ce maku ku 'yan jarida, 'yan social media, kun gama tallata damben gargajiya wanda har bature ya gani ya nuna yana so ya zo ya yi irin shi, kuma abin da aka yi, abin da ake yi da haka yanzu kaga kayi wata, akwai wata tambaya da kai ka ba kanka ansa. Bature ne fa ya zo, ba dan nan ƙasar ba ne ba, muka nuna mashi ga al'ada mu kuma ga yadda muke yi, kuma ya bi ta, amma mu kuma sai muna so mu bata al'ada. Akwai gyare-gyare, an yi hira da Alhaji Ali Mai Zinari, ya yi wasu ba da shawarwari guda biyu wanda ni kaina na ji daɗin shawarwarin nan. Don haka nake kira ga ƙungiyoyin dambe, don Allah don Annabi, wannan al'ada ita kaɗai ce ta rage mana. Su zo mu haɗa da mu da su da 'yan dambe mu gyara wannan al'ada tamu ta ƙara ɗaukaka a duniya baki ɗaya.
Muna godiya sosai.
Ni ma godiya nake, Ubangiji Allah saka da alheri. Don Allah ku ci gaba da ƙoƙarin abin da kuke, babu abin da za mu ce muku sai godiya. Kuma ina kira ga al'ummar duniya baki ɗaya, Jamus, kudu da Gurmaɗa, uwa ɗaya ne uba ɗaya fa, duka bori ɗaya muke matsayi. Don Allah don Annabi, kai ɗan kallo ka tsaya matsayinka. Wasu gurce-gurce da ake yi ɗan kallo ke baya da kyau. Ka tsaya ka girmama ɗan dambe, ɗan dambe dambe girmama ka, mai gidan dambe ya girmama ka, ka girmama shi. Ina ma kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato.
To muna godiya.
Na gode.
Masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin wannan shawarwari da aka ba da, kuma za ku bi su. Ku ci gaba da kasancewa da ni, suna Abubakar Adam Funtuwa. Bisalam.